Welcome, O Ramadan. You are
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum and a blessed Ramadan going out to every Muslim and non-Muslim out there. You're welcome to another edition of Azumi Watan Ramadan with me, Nana Aisha. I had your questions, and to help me answer them, I have our deputy Imam from Dakuma, who is no other person than Malam Idris Ibrahim Dan Musa. Welcome, Malam Idris.
Thank you.
Ya dai?
Alhamdulillah, lafiya ne.
Ya watan azumi?
Watan azumi mun gode ma Allah, mun soma shi lafiya kuma Allah ya sa mu ƙarshen shi lafiya.
Malam, I have some series of questions from some Muslims who would like to know a lot of things about Ramadan. To start my question, I'm taking one question from Malik from Ashaiman, and his question is, if one who is fasting forgets himself or herself and drinks something or eats, but later realizes or remembers, sorry, is his fasting still valid?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. Nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri al-miqdar azim. Ina tambaya, yar uwa tana tambaya ne, mutum ne yana azumi sai ya mantuwa sai ya ci wani abu, ya azumin shi yake? Mun koma kan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ni al'umma na duk abin da za su shi kan kuskure ko kan mantuwa ko aka tilasta su kai shi akan dole, wannan abin na Allah ba zai kama su da shi ba. To shi wannan ya nuna mana idan mutum kan mantuwa ne ya manta ya sha wani abu ko ya ci wani abu can shi ya tuna, shi kenan shi ya kama bakinsa ya ci gaba da azuminsa, Allah ya karɓi azuminsa, ba wani rankon azumi kuma da zai yi.
So Malik, if you're watching, Malam wai azuminka na ciki. Moving straight up to our next question. This question is from Muhammad from Kumasi. And his question is, if one which is a male sleeps during the daytime and wakes up having a wet dream, is his fasting valid?
To tambayan ta na biyu shine mutum yana azumi ko cikin watan azumi da rana ko da yini shi je kwanta shi bacci. A cikin bacci shi ya mafalki kamar yana kwana da mace ko wani namiji na kwana da ita, da shi ya falka kuma jikin shi ya bata, ya azumin shi yake? Alal hakika azumin shi na ciki, azumin shi bai bata ba, domin ko ka duba cikin sallah ma mutum ne ya je ya kwanta shi ya mafalki, da ya mafalki kamar wani na kwana da shi, shi jikin shi ya bata, abin da zai yi wanka mai shi zai yi kawai. Amma ya yi wanka azumin shi na ciki, azumin shi bai bata ba, don me ba abin da ya kan ganganci ba ne, mafalki na Allah ba zai kama shi, azumin shi na ciki.
To, mun gode, Malam. Next question, wanga na Bash from La Paz. Wai, what time must we stop eating at dawn and what time must we break our fast?
Lokacin da ya kamata mu ci abinci shine Allah ya ce mana kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Shine lokacin da aka samu fitowar alfijiri na gaskiya. Shine alal misali kamar mutum kana cikin duhu, cikin ɗakin ka cikin duhu, she ka nemi baƙin abu she ka ajiye, she ka ɗauko farin allura she ka ɗibiya. Kaga lokacin da tun da cikin duhu ne bin duka ba ka ganin bin nan duka. To lokacin da gari ke wayewa, gari ke wayewa, she ka ga alama kamar yanzu kana ganin alama wannan farin allura na kan baƙin zanin nan. To wannan na gwada maka lokacin da ya kamata a bar ci abinci kenan. Amma tun daga asuba har cikin dare har zuwa asuba duka lokacin ci abinci ne. Har lokacin da alfijiri sadiq ya fito, alfijiri na gaskiya, don alfijiri iri biyu ne, akwai sadiq akwai kazib. Shi alfijiri na gaskiya ka gan shi ya fito daidai, mu ɗauke shi kamar yanzu ga within Accra dai, kamar wurin abin da ya kama zuwa kamar 4:30. In ka duba cikin Accra, within Accra, kamar zuwa kamar 4:30 mutum ya bar cin abinci.
Okay, so Bash, you've heard from the Malam's own mouth. In Accra, you have to stop eating at 4:30. Now, I'm taking this question from Karima, and she's from Accra. Her question is, what is the youngest and the oldest age one can fast?
The youngest Age.
and oldest age.
To tambaya take yi, wani shekaru ne ya kamata mutum ya yi azumi, babba ko yaro? Yaro dai in bai balaga ba, kamar yadda sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu hori 'ya'yanmu da yin sallah in sun samu shekaru 7. To mutum duka idan yi lokacin da ya balaga, ya samu hankalin shi kuma ya zama musulmi, yana tare da hankali, lokacin da shi ya kamata ya azumi. Amma kamar yara suna yi dai ana koya musu ne kaɗan kaɗan. Amma in mai shi bai balaga ba, kamar yanzu mu ɗauke shi balaga yanzu ga lokacin da mai shi ya isa mutum ya kai mafalki, yakan yi abubuwa da yawa.
To lokacin da mai shi ya balaga, ya mallaki hankalin shi. Amma mai shi bai balaga ba, mai shi ba zai yi azumi ba. Ko da mai shi ya balaga, shi mai shi nan mutum ne ba shi cikin hankalin shi, kamar mahaukaci, mahaukaci ba inda za a yi azumi. Yasa ana azumi ne idan mutum ya balaga kuma yana tare da hankalin shi, kuma ya zama musulmi, kuma yana da lafiya. Yasa wani mutum age da kike yin nan, wannan in mai shi ya kai shekarun da ya ga kamar ya girma, ya manyanta, age shi na in yayi azumi na ya zama mishi matsala, ba zai yi azumi ba wani shekaru, ya kamata mai shi ya bar shi. Wani kuma na nan ka ga yaro ne bai manyanta ba, amma saboda kila wani ciwo na tare da shi da shari'ar musulunci ko dokta ya riga ya ce mishi ga ciwon ga bai iya yi fasting, mai shi nan kar ya matsa ya ce ya yi fasting, ya kamata ya bi umarnin ya kiyaye. Yasa yanda wannan wurin da yake kenan.
So, mun gode. To my final question, this is from Lami from Teshie, and her question is, is it okay to chew sugarless gum or use mild spray while fasting to reduce mouth odor?
Annabi sallallahu alaihi wasallam na ce mana wai yawo, ma'ana yawo wani abu kamar da ke fita bakin mai azumi, kamar wani yauki yauki yaukin nan, wai atyabu, wai wannan abu yana da kamshi wurin Allah, ya fi turare da muke ce mishi miski. Shi yasa shi warin bakin nan da yawu yawun nan ma, Allah ya fi son wannan abin nan da fiye da ka wanke bakinka. Yasa yanda yake ne, bai yiwuwa mutum kana azumi ka je ka ɗauki wani spray ka spray bakinka. Kaga in abin nan in dai har ya fita bakinka kai kan makoshinka, to azuminka ya bata daga wannan wurin nan. Kuma bai yiwuwa ka sa wani abu kana ci, don abin da kake cin nan komai ya ka tauna, an ka tauna ruwa na miyo ya fito ciki ka haɗe wannan abin nan, wannan bai yiwuwa. Amma kamar wurin wanke baki, waɗansu malama su yi magana bambanci tsakanin Pepsodent. Wasu suka ce in dai mutum ya iya ya kiyaye ya wanke bakin shi, wannan abin da bai kai makoshin kuma ya yi wuya, saboda shi malama suka ce kiyayewa barin shi shi ya fi. Shi yasa bai yiwuwa wa'annan duka bai kamata mutum ya yi ba.
Mun gode, Malam. All being said, and if you're watching, hope you've gotten your answers to most of your numerous questions. Now, this program wouldn't have come to a great success if not for the help of Al Naza and then SMS Today. You should know this program was proudly brought to you by Hausa Television, bringing the world closer. Malam, mun gode.
Mun gode, yana da.